Sashen Hausa na BBC ke magana akan mita 25 da mita 19 da kuma wasu tashoshin FM a wasu ƙasashen Afirka, har ma da shafinmu na intanet wato bbchausa.com. Masu sauraro, Ibrahim Yusuf Muhammad ke muku barka da kasancewa tare da mu a cikin shirinmu na ƙarfe 8:30 daidai agogon Najeriya da Nijar, wato ƙarfe 7:30 kenan agogon GMT da Ghana. To a cikin shirin namu na wannan lokaci za ku ji cewa haɗaɗɗiyar daular Larabawa ta ce za ta fice daga ƙungiyoyin ƙasashen duniya masu arzikin man fetur. Fadar shugaban Mali ta ce a yau Talata shugaban mulkin sojinta ya gana da jakadan ƙasar Rasha a karon farko da ya fito bayyana jama'a tun bayan mummunan harin da aka kai a ƙarshen mako. A Najeriya, rahotanni daga jihar Katsina sun nuna cewa mazauna wasu garuruwa a yankin Malumfashi na fuskantar barazana daga 'yan bindiga da ke neman su biya diya ko kuma su fuskanci hare-hare.
'Yan ta'adda sai suka ce sai sun zo sun ɗau fansa a kan mutanen garin nan. Da suka zo su ɗau fansan nan, mai unguwa biyu ne suka sari ɗaya yana kamar ma asibiti yana kwanci, ɗaya kuma suka tafi da shi.
To yau dai a Najeriya, hukumomi a jihar Sokoto sun tabbatar da mutuwar aƙalla mutum 11 sakamakon barkewar cutar sankarau a yankin Sabon Birni, duk da dai gwamnatin jihar ta ce ta ɗauki matakan shawo kan matsalar.
Local government sun fara yin wannan program dama a sanar da mutane turu sarakunan mu da hakiman mu don kowa shi san cewa to an shigo wani lokaci mai sakakkiya wanda ana iya samun ciwon dan sankara ko da lokaci.
To za kuma mu je ƙasar Ghana, inda gwamnatin ƙasar ta watsi da batun kulla wata yarjejeniya da Amurka kan harkokin kiwon lafiya. Amma kafin nan sai Ahmad Kabo Idris ya karanto mana labaran duniya.
Haɗaɗɗiyar Daular Larabawa ta ce za ta fice daga cikin manyan ƙungiyoyin ƙasashe masu arzikin man fetur wato OPEC da OPEC Plus bayan kwashe kusan shekaru 60. Ministan makamashin ƙasar ya ce kasancewar Haɗaɗɗiyar Daular Larabawa ba a cikin ƙungiyoyin ba zai ba ta ƙarin 'yanci wajen yanke shawara.
The UAE has been keen to pump more oil.
A cewar wakilin BBC, Dubai na son ƙara yawan adadin gangar man da take haƙowa, sai dai ƙungiyar OPEC ta dakatar da ita daga yin hakan. Ana kallon matakin a matsayin babbar illa ga ƙungiyoyi da kuma jagororinsu wato Saudi Arabia, a daidai lokacin da yaƙin Iran ke ci gaba da haddasa tangarɗa wajen samar da makamashi. A shekarar 2018 shugaban Amurka Donald Trump ya zargi OPEC da cutar da sauran ƙasashen duniya ta hanyar ƙara farashin mai. Fitattun attajiran nan biyu a fannin fasahar zamani wato Elon Musk da kuma wanda ya kirkiro kirkirarriyar basirar AI ta ChatGPT Sam Altman za su bayyana a wata kotun tarayya ta jihar California a wata shari'a da ake ganin za ta iya tsara makomar fasahar kirkirarriyar basirar. Mr. Musk na tuhumar shugaban kamfanin OpenAI da zargin damfararsa kan wasu miliyoyin daloli tare da saba alkawarin da aka yi kan ci gaba da tafiyar da kamfanin a matsayin wata ƙungiya mai zaman kanta. Sai dai Mr. Altman ya musanta zarge-zargen. A baya dai mutanen biyu da suka kafa kamfanin na OpenAI sun kasance abokai, inda daga bisani suka koma manyan abokan hamayya a 'yan shekarun da suka gabata. Gwamnatin sojin Mali ta ce shugabanta ya gana da hukumomin Rasha 'yan kwanaki bayan 'yan ta'adda da 'yan tawayen Tuareg suka kai wasu jerin hare-hare, lamarin da ya sanadiyar mutuwar ministan tsaron ƙasar. Shugaban mulkin soji wato shugaban mulkin sojin ƙasar Assimi Goita bai fito fili ba tun bayan aukuwar hare-haren waɗanda suka tilasta wa sojojin Mali da dakarun hayar Rasha janyewa daga wasu yankuna. Gwamnatin dai ta fitar da hotuna da ke nuna Janar Goita yana ganawa da jakadar Rasha da kuma ziyartar wani asibiti.
The US Embassy in Mali said on Tuesday it was aware of reports of
Wakilin BBC ya ce a ranar Talatar da ta gabata ne ofishin jakadancin Amurka a Mali ya ce yana sane da rahotannin abin da ya kira motsin 'yan ta'adda a cikin babban birnin Bamako. To ana shan labaran duniyar ne daga nan sashen Hausa na BBC. Ƙungiyar agaji ta MSF ta zargi hukumomin Isra'ila da datse hanyoyin ruwa a matsayin makami na cutarwa ga Falasɗinawa. Rahoton ya ce Isra'ila ta lalata kusan kashi 90 cikin 100 na cibiyoyin ruwan da tsabtar gine-gine a zirin na Gaza. Ya ƙara da cewa rashin samun ruwa ya janyo ƙaruwar cututtuka da suka shafi numfashi da fata da kuma hanji. Sai dai Isra'ila ta ce zarge-zargen na MSF ba su da tushe bare makama. Shugaban Kenya William Ruto ya janye kalamansa da ya yi a makon da ya gabata waɗanda suka bayyana kamar yana yi wa turancin da 'yan Najeriya ke yi ba'a. An tafka zazzafar muhawara a shafukan sada zumunta tun bayan wani rahoto da ya bayyana wa 'yan Kenya mazauna Italiya cewa Turancin da 'yan Najeriya ke yi yana da wahalar fahimta, har ma ana iya buƙatar mai fassara. Da yake magana a birnin Nairobi, Mr. Ruto ya ce an sauya kalaman nasa ne daga abin da yake nufi, kuma dukkanin 'yan Afirka suna yin Turanci mai kyau. Ya kuma tunatar da mahalatta taron, wato ya tunatar da mahalatta wani taron ma'adanai cewa ɗaya daga cikin 'ya'yansa mata na auren ɗan Najeriya, kuma yana fatan ba za a samu wata matsala daga iyayen mijin ba sakamakon kalaman nasa. To ƙarshen labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC.
To a gaida Ahmad Kabo Idris da labaran duniya. To yanzu kuma sai rahotanni. Fadar shugaban ƙasar Mali ta ce a yau Talata shugaban mulkin sojin ta Janar Assimi Goita ya gana da jakadan Rasha a Mali, Igor Gromyko. Wannan dai shine karan farko da Janar Goita ya fito a bainar jama'a tun bayan harin da aka kai a ƙarshen makon da ya gabata. Duk da dai ba a bayyana wurin da aka gudanar da ganawar ba. Babu kuma cikakken bayani kan batutuwan da suka tattauna. Ga fasar rahoton wakilin BBC Makoci Okafo.
Mali ta sanar da wannan taron rahotannin don nuna cewa kungiyoyi masu ɗauke da makamai suna matsawa zuwa babban birnin Bamako. Ofishin jakadancin Amurka da ke Mali a ranar Talata ya ce yana da masaniya game da abin da ya kira ƙungiyoyin ta'addanci a cikin Bamako da kuma rufe makarantu da aka tilasta musu. Gwamnatin Mali da sojoji ke jagoranta ba ta yi tsokaci a bainar jama'a kan waɗannan rahotannin ba. Duk da haka, ministan ilimi na ƙasar Mali ya yi kira da a kwantar da hankali, yana mai kira ga jama'a da su dogara kawai da bayanan da aka bayar ta hanyoyin gwamnati. Ta ce an ɗauki dukkan matakan da suka wajaba domin tabbatar da ci gaba da gudanar da ayyukan ilimi cikin kwanciyar hankali.
To a gaida Amina Salu Ɗantata da fasar rahoton Makoci Okafo. Don zubar mu nufi Najeriya, inda ƙungiyar ISIS ta bayyana cewa ita ce ta kai hari a garin Guyaku da ke ƙaramar hukumar Gombi ta jihar Adamawa da ya sanadiyar mutuwar mutum fiye da 30. Kungiyar ta bayyana haka ne a wata sanarwa da ta fitar a yau a shafinta na dandalin sada zumunta. Al'ummar garin kuma sun shaida wa BBC cewa suna cikin fargabar cewa akwai yiwuwar mayaƙan za su iya kai musu sabon hari. Ga rahoton Zubairu Ahmad.
Al'ummar garin na Guyaku sun bayyana cewa har yanzu suna cikin fargaba tun bayan da mayaƙan ƙungiyar ISWAP suka afka musu, bayan da suka shigar burtu tamkar jami'an soji ne da 'yan banga suka shiga garin domin sintirin samar da tsaro, abin da ya sa mutane suka saki jiki da su da farko kafin daga bisani su buɗe musu wuta, inda take da dama suka mutu a wurin. Wani su Gabriel na daga cikin waɗanda suka gane wa idon su yadda lamarin ya faru, ga kuma abin da ya shaida min.
Kasancewa da ƙarfe 5 sauran minti 10 so aka fara ga mutane irin kamar maharba ne da haɗe da sojoji, kamar da mun saba ganin su suna iya fita domin sintirin irin nan ta'adda. Daga nan haka dai ana zama, to ana ɗan kokonton yanayin da su mutanen suke, sai dai sai suna nuna ma mutane kamar sun zo kama ɓarawo ne, kamar da aka saba wani lokaci suna iya biyo sawun wayan da suka zama ko barayi ne ko su 'yan ta'addan. Mutane dai suka ɗan kwantar da hankali, amma duk inda suka je dai haka yawwa lokaci ɗaya suka fara daga harbi makil ana kallon wasa. So haka suka shiga kenan, sun kona shaguna, sun cire kaya, sun balle, sun cire kaya ne kurum, sannan sauran ne suka cire kuma suka kona. Sai dai kamar wannan masujada, to wannan cocin ne suka samun dama, wani babban coci ne, suka tattara kayan ciki ne suka buga mata wannan wuta.
To kamar yanzu wani hali ake ciki a wannan gari ɗin?
Lalle mutane hankali tashi. To da hankalin nan tashi dai, wasu dai duk da haka din ana dan kwantar da hankali cewa 'yan tsaro suna nan zuwa, amma ga mutane sun riga sun tashi sun abin ba hankali ba zai kwanta ba, so sun zo inda suna ga kamar za su dan samu kwanciyar hankali kamar cikin gari na Gombe din.
Kazalika na ji ta bakin kakakin rundunar 'yan sandan jihar Adamawa, SP Suleiman Yahaya Nguroje, wanda ya ce ya zuwa yanzu alƙaluman waɗanda suka rasa rayukansu ya ƙaru, sai dai matakan tsaro da aka samar ya kwantar da hankalin jama'a. Ko da yake rundunar 'yan sandan jihar Adamawan bata tabbatar da waɗanda ke da alhakin kai harin ba, amma ƙungiyar IS ta fitar da wata sanarwa inda take bayyana cewa ita ce ta kai shi. Tun a shekarar 2009 ne ƙungiyar Boko Haram ta kaddamar da hare-haren tayar da kayar baya Arewa maso gabashin Najeriya, lamarin da haifar da salwantar dubban rayuka da tarwatsa mutane sama da miliyan 2 daga mahallansu. A farkon wannan shekarar an yanke kusan mutum 400 hukunci bayan shari'ar da aka yi wa mayaka da aka kama da laifin alaka da ƙungiyar Boko Haram da kuma ISWAP. Zubairu Ahmad, BBC Hausa, Abuja, Najeriya.
Tawar yau dai muna kan batun matsalar tsaro ne a Najeriya, inda rahotanni daga jihar Katsina ke tabbatar da cewa mazauna wasu garuruwa a yankin Malumfashi na fuskantar barazana daga 'yan bindiga wanda ke neman al'ummar su biya diya ta naira miliyan 5 ko kuma su fuskanci munanan hare-hare. Rahotannin sun kara da cewa a jiya Litinin ne da 'yan bindigar suka yi awon gaba da hakimin ƙauyen Gidan Mai Jimina, amma daga baya suka sake shi bayan sun karɓi babur da naira 100,000. Ga rahoton Abdu Halilu.
Wannan barazana dai da 'yan bindigar suka yi ta shafi garuruwan da suka hada da Gidan Mai Jimina da Garangozai da Gidan Tuluwa da Gangaren Rafi da Gidan Mangwarori da dai sauransu. Wani mazaunin yankin da kuma bai amince ba na sanar da sunan shi ya mini ƙarin bayani, yana cewa.
Su waɗannan 'yan ta'adda already an ɗan yi sasanci da su, sasanci sai ya zama mara kyau. Sai su zo su yanka ta tsakanin Garangozai wannan yankin wurare, sai su tafi siyo sata, sai su dawo. Sun sato shanu, sai jami'an tsaro suka biyo su. Garin ya sanjin fara suka gudu suka bar mashin ɗin su gida. Sai suka tsaya Garangozai, suka ce mutanen Garangozai su zo su ɗauko masu wannan mashin su kawo masu, saboda su ba za su iya koma ba, jami'an tsaro sun biyo su. 'Yan ta'adda sai suka ce sai sun zo sun ɗau fansa akan mutanen garin nan. Da suka zo su ɗau fansan nan, mai unguwa biyu ne suka sari ɗaya yana kamar ma asibiti yana kwanci, ɗaya kuma suka tafi da shi. To ɗayan nan shine suka ce sai an ba su kuɗin fansa kahin su mai duki wannan mai unguwa.
Kamar nawa ne suka tambaya na kuɗin da suke ci a basu?
Kawai abin da suke ikirari ne kuɗin mashin ɗinsu sai an maido masu su ba da wannan, amma ban san fikas na ainihin abin da suke nema ba.
Zuwa yanzu garuruwa nawa ne wanda suke fuskantar nan barazana ta 'yan ta'adda game da biyan diya?
Akwai Garangozai, akwai Ƙetare, manya-manyan garin kenan, akwai Tugen na Alma. So waɗannan manyan garuruwan da sauran ƙauyukan da suka kewaye su, wannan abubuwan ya shahe su. Su ne ake kira Malumfashi ta Arewa. To gaskiyar lamari nan ne abun ya fi shafa, maganan gaskiya.
A ce wasu rahotanni, a ranar Talata ta yau, 'yan bindiga sun yi awon gaba da mai garin Guraguzai, bayan da a ranar Litinin 'yan bindiga suka yi awon gaba da mai garin Gidan Mai Jimina, sai dai kuma suka sako shi daga bisani. Wani jagoran al'umma a yankin, shi ma da bai amince ba na sanar da sunan shi, ya sanar da ni da cewa zuwa yanzu dai ana iya cewa komai ya lafa, babu maganar cewa za su biyan diya ɗi miliyan 5 ko kuma kuɗin babur da 'yan bindiga suka nema da a biya su a yau Talata daga bakin ƙarfe 4 na yammaci. Duk ƙoƙarin da na yi domin ji daga ɓangaren hukumomin tsaro a jihar ta Katsina har lokacin da nake kammala wannan rahoto, ban samu ji daga ɓangaren su ba kan wannan lamari. Lamarin tsaro a wasu ɓangarori na jihar ta Katsina ya kasance ana tumka ana warwarewa tsakanin al'ummar da 'yan bindiga, a yayin da ake alkawalin sasanci kuma wani ɓangaren sai su koma suna garkuwa da jama'a da satar dabbobi. Abdu Halilu, sashen Hausa na BBC daga Abuja, Najeriya.
To yanzu haka agogo na cewa ƙarfe 9 ne saura minti 16 a garin Gantsa da ke ƙaramar hukumar Buji a jihar Jigawar Najeriya. Haka kuma lokacin.